Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da labari ne a dangane da wasu masoya guda biyu yayin da suka nisa suka yi zurfi a cikin soyayyar tasu, yayin da muke ganin cewa babu wani masoyi wanda ya isa ya ɗaga yatsa ko kuma ya nuna duniya cewa lallai shi ya kai masoyi sama da waɗannan masoya. Yayin da nake ganin a tarihin masoya na duniya dole ne za a saka da waɗannan masoya guda biyu. Sai dai kuma kashi ba a nan ne gizo yake saƙar ba. Waɗannan masoya sun kasance babu wanda ya taɓa ganin ɗaya daga cikinsu, wanda dai ya taɓa yin gaba da gaba da ɗaya daga cikinsu, yayin da suka kasance sun yi nisa da juna, yayin da suka kuma daɗe suna ƙulla soyayyar tasu a kuma kan hanyar gaskiya, haka zalika a turbar gaskiya. Waɗannan masoya sun kai masoya, sun kuma kai a faɗe su, sun kuma kai a yaba su, yayin da suka kasance suna yi wa junansu soyayya ta tsakani da Allah. Sai dai wasu 'yan dalilai da suka hana haɗuwar tasu, duba da yanayin ita kanta masoyiyar tashi, ita kanta ta kasance ta yi nisa da shi, shi ma haka ya kasance ya yi nisa da ita. Duba da yanayin alaƙa da ta girma, haka zalika da soyayya a cikin rai, ka san shi son mai so babban uzuri ne, yayin da ita kanta ta yi wannan masoyin nata uzuri. Wannan uzuri ba kowane uzuri ba ne sai uzuri na abin da ya hana shi ganin nata har ya hana shi zuwa wajenta, domin kuwa shine yake da alhakin da zai ɗau ƙafa ya tattaki ya je wajen nata, sai dai kuma wasu dalilai da kuma wani yanayi na aiki wanda ya hana. Wanda ya kasance shi babban ma'aikaci ne a wani kamfani, yayin da shi kuma kamfanin ya kasance ana ji da shi, duba da yanayin idan babu shi a cikin kamfanin dole ne kamfanin ya iya samun taskaro. Duba da yanayin matashin, matashi ne mai ƙwaƙwalwa kuma haka zalika mai hazaƙa. Wannan duba yanayin ne ya saka har aka ba shi manaja, wanda ya kasance manajan kamfanin ne yanzu haka a cikin kamfanin, wanda ya kasance ogansu kuma ubangidansu yana ji da shi, duba da yanayin yadda yake kawo wa kamfanin ci gaba ta kowane ɓangare. Duba da yanayin matashin Auwal, Auwal ya kasance mutum ne dama kuma mai halin ko in kula da duk wani abu da bai shafi rayuwarsa ba. Sai kuma wannan matashiyar masoyiyar tasa ta shigo rayuwarsa, shi ma kuma ya shiga rayuwarta. To wannan lamari ya kasance lamari babba wanda ya kamata masoya su duba. Kuma shi Auwal ba wai ya kasance kawai yana iya aiki a wannan kamfani ba ne, ya kasance mutum ne wanda ya kasance wazula, yana yin abubuwa da dama waɗanda yakan iya taimakon rayuwarsa, ta da ya kasance mutum ne shi mai nazari da ganin cewa yau me ya kamata in yi wanda rayuwata za ta ƙara inganta ta kuma ƙara girma, haka zalika in samu nasarori a rayuwa. To babu shakka Auwal ya kasance ma'abocin sauraron rediyo ne, haka zalika mai aiki a gidajen rediyo ne, duba da yanayin ganin cewa menene hankalin mutane ya fi karkata a dangane da shi a wannan rayuwa, shi ma ya ɗauka ya dinga yi, haka zalika kuma ya ilmantar da mutane domin su gane cewa lalle ga abin da ya dace su yi a wannan rayuwa, domin kuwa ya fi dacewa da su, ya nushe da su dukkanin wata hanya da ya kamata su yi su kuma bi domin samun ci gaba. Bugu da ƙari, Auwal ya kasance mutum ne shi mai bin ra'ayoyin waɗanda suke na ƙasa da shi, haka zalika waɗanda ba su kai shi ba, ba su kai shi komai ba a rayuwa, yakan iya ɗaukar su ya kuma dafa masu, duba da ganin cewa shi ya san hanyoyin da ya kamata ya bi domin cewa mutum ya samu nasara. To haka zalika yana bin ra'ayoyin waɗanda suke matasa ne kuma yana taimaka masu, duk da shi ma ya kasance matasa ne. Haka zalika waɗanda suke sun kasance abokai ne na kusa da shi, to babu shakka yana iya dafa musu domin ganin cewa sun cimma wani matsaya da suka samu suke so su kuma kai a rayuwarsu. Haka zalika ita wannan baiwar Allah ba komai ne ya hana ya ganta ɗin ba sai waɗannan dalilai da kuma wannan abubuwa da ya tunkara yanzu haka a rayuwarsa. Yake kuma son ya ga ya cimma gaci, duba da yanayin yana so ya ga kowa ya samu ci gaba, sai dai kuma kana taka ne Allah yana tasa, amma Auwal yana iya daidai bakin gwargwadonsa, duba da yanayin matashi ne shi mai hazaƙa, wanda yanzu haka ake alfahari da shi a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Kabo da kewaye. Haka zalika har Kanon ma mutane da dama suna ji da Auwal, yayin da idan ka kira sunan Auwal Iya Lema kowa zai gaya ma gashi, wato Comrade Auwal Iya Lema, kowa zai gaya ma gashi Auwal ne, yayin da kowa ya riga ya san sunansa, mutum ne wanda ta fashewa mutane suke sauraron ra'ayoyinsa saboda yana kawo abubuwa na ci gaba.
Ce muku dai yanzu haka masoyan sun kasance masu alhinin junansu, kuma babu shakka waɗannan abubuwa da kuma waɗannan dalilai da na gaya muku a baya su ne nan suka kasance makasudin rashin sanya wannan masoyiya tasa a cikin idansa, duba da yanayin yanzu haka soyayyar da suke ko Laila da Majanun iya abin da za su yi kenan. Duk kuma da kasancewar fa babu wanda ya taɓa sa wani a idansa, to amma duk da wannan al'amari bai hana su kuma bai yanke musu soyayyar tasu ba. Soyayyar tasu kullum ƙara ƙarfi take yi, saboda ita wannan matashiya Zainab ta kasance mai wannan masoyi nata uzuri a dangane da abubuwan da suke faruwa. Ita kanta ta san mutum ne wanda yake tsayawa yin magana guda ɗaya kuma yake kasancewa yana magana ta tsakani da Allah. A taƙaice dai waɗannan masoya at least sun kai aƙalla shekara 12 suna tare, amma har yanzu babu wanda ya ga sa kuma wani a idansa, duba da yanayin shidima da suke wa junansu ko da ba sa taron. Ita wannan matashiyar masoyiya tashi ta kasance 'yar garin Adamawa ce, shi kuma ya kasance ɗan garin Kano ne wanda ake wa laƙabi da Auwal Comrade Iya Lema. Wannan matashi ya kasance matashi ne wanda ya suna kuma ya shura, wanda kusan kowa ya san shi. Haka zalika ita wannan matashiya budurwar tasa ta kasance ita ma yanzu haka kowa ya santa, duk wanda suke tare da shi a wannan lokaci zai ba shi labarinta, duba da yanayin yadda yake ƙaunarta a zuciyarsa. Ta wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata mai masu fatan haɗuwa, muga kuma wanne irin farin ciki za su tsinkaye kansu duk lokacin da aka ce waɗannan masoya guda biyu sun haɗu. Ni kaina zan so, zan kuma yi farin ciki da murna ga haɗuwar waɗannan masoya guda biyu, duba da yanayin yadda suke nuna wa junansu ƙauna a yanzu haka. Gaskiya soyayya ce wacce ta kai a buga a jarida a kuma faɗa a ko'ina. To don haka ni ma ya sa na zo ni ma ina yaɗa wannan soyayya, duba da yanayin yadda na ga soyayyar ta yi girma. Da cewa yana da aiki na yau da kullum, amma bai hana ya tsaya sauraron masoyiyarsa ba. To wannan al'amari na soyayya al'amari ne wanda ya kamata a jajanta masu na rahin haɗuwar tasu kuma a yi masu fatan su haɗu. Wannan farin cikin da za su tsinkaya a ranar nan, Allah kaɗai shi kaɗai ya baiwa kansa sani. Allah Ubangiji ka haɗa Zainab da Auwal. Allah Ubangiji ka haɗa Zainab da Auwal. Allah Ubangiji ka haɗa Zainab da Auwal. Masu sauraron mu na yau da kullum, wannan labari ne wanda yake ya faru, ba wai ƙagaggen labari ba ne. Wannan masoya guda biyu suna nan har yanzu kuma suna rayuwa da soyayyar junansu. To kamar dai da ne addu'a, kuma ku taya ni da cewa amin, Allah ka haɗa su a cikin inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata. Duba da yanayin soyayyar da suke wa junan nasu, Auwal ɗan garin Kabo, wato Auwal Comrade A Kabo, da kuma ita kanta wannan masoyiya tashi Zainab Adamawa. Allah ka haɗa Zainab da Auwal a lokaci ɗaya kuma ka haɗa su a cikin inuwar aure a matsayin ma'aurata, duba da yanayin soyayyar da suke wa junan nasu. Wannan kashi na ɗaya kenan a dangane da abin da ya shafi tarihin soyayyar nasu, sai kuma yanzu abin da yake wakana za mu kawo muku shi nan gaba. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Muna farin ciki da kuma soyayyar.